Kamfanin NNPC na Najeriya ya bayyana cewa 'yan ƙasar su daina fargaba domin yana da wadataccen man da zai ishi ƙasar baki ɗaya. Yayin da aka fara dogayen layuka a gidajen mai a wasu sassan Najeriya bayan sanar da cire tallafin man fetur wani sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce jama'a su daina fargaba domin akwai wadataccen man fetur a ƙasar. Shugaban kamfanin mai na ƙasa wato Mele Kyari shine shaida wa jaridar BBC cewa akwai wadataccen mai a ƙasar, don haka babu wata matsala wanda ake ganin za a iya fuskanta wanda ta shafi ƙarancin mai a ƙasar. Dama duk lokacin da aka samu irin wannan jawabi daga bakin shugabanni, sai mutane su yi tururuwa zuwa gidajen mai domin sayen mai fiye da yadda suka saba siya ko kuma fiye da yadda suke da buƙatar sa a koda yaushe saboda tsoron kada man ya yi ƙaranci. Mele Kyari ya bayyana cewa bai ga abin tsoro ba don akwai mai sosai a ƙasar. Dangane da cire tallafin man fetur ɗin, shugaban NNPC ya bayyana cewa dama tallafin man fetur ɗin ya zame wa NNPC matsala domin kuɗin kamfanin ake ɗauka ana biyan tallafin. Ya ce abin da shugaban ƙasar ya yi ya zo daidai da dokar ƙasa domin wannan matakin da ya ɗauka hakan ya dace sosai. Shi ma shugaban ƙungiyar masu kula da tsare-tsare da kuma sa ido akan harkokin man fetur a Najeriya, Malam Faruk Ahmed, ya ce za su tabbatar da farashin mai bai wuce kima ba a Najeriya. Ya ce matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka ya yi daidai. Ya bayyana cewa matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka ya daidai da doka domin tun a bara ya kamata a cire tallafin man fetur ɗin kuma ba a cire ba. Bayan rantsuwar kama aiki ne sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man, yana cewa gwamnatin sa ta karkatar da kuɗaɗen tallafin zuwa wasu ɓangarori domin gina ƙasa baki ɗaya. Tallafin man fetur ya tafi, in ji shi, muna kuma yaba wa tsohuwar gwamnati bisa ƙoƙarin janye tallafin man fetur ɗin da ta yi a hankali wanda yake ƙara mai ƙarfi ƙarfi fiye da talaka, in ji shi. Ya ƙara cewa ba zai yi tallafin man fetur ya cigaba da laƙume kuɗaɗe ba yayin da muke da ƙarancin kuɗi a faɗin ƙasar nan. A madadin haka za mu mayar da kuɗaɗen wajen ayyukan raya ƙasa da kuma ilimi da harkokin lafiya da kuma ayyukan yi wanda za su kyautata wa rayuwar miliyoyin mutanen Najeriya.